Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. Shirin Duniyar Matasa shiri ne wanda kan leƙa lungu da saƙo domin zaƙulo muku fitattun matasa, musamman wanda suke da tagomashi na taimako na al'umma da kuma irin jajircewa wajen ganin cewa al'umma sun samu kalarsu adame, ma'ana an samu mafita. Ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu za mu haɗa ku da wani babban baƙo a cikin wannan zaure na Duniyar Matasa, wanda ƙwararre ne kan harkokin siyasa, musamman a nan nahiyar Najeriya, abinda ya fuskanci jihar Katsina a ɓangaren Ɓatagarawa, Rimi Charanci Ɓatagarawa, wanda sananne ne musamman kan yadda ake yaƙin gangamin zaɓe da kuma yadda al'umma ke gudanar da al'amuransu, musamman na taimakekeniya a wannan wato yanayi. To Alhaji Murtala, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To a gurguje masu kallon mu za su so su ji irin nasaba da kuma irin jajircewa da matasa ke yi, musamman wannan shiri ya yi dubiya na ganin cewa kana ɗaya daga cikin ɗa ɗaya tamkar da goma a cikin matasa wanda ke ba da gudunmawa musamman a wannan nahiya domin samar ma al'umma mafita da kuma yanda za a samu madogara musamman a wannan ƙarni, musamman a yanda ka ƙware ta kan harkokin siyasa. Za mu so mu ji me ɗan baya ke nunawa ko kuma wace alama kake gani musamman a wannan nahiya ta Najeriya wajen ganin cewa ga kuma zaɓe ya gabato. Akasari mutane da dama da kuma al'ummomi da ke yankunan ainihin Najeriya sun yunƙura domin ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu wajen ganin cewa an zaɓi zaƙaƙuri ko kuma wanda ake ganin cewa zai kawo canji musamman kan al'amurorin rayuwar Najeriya. Ya kake gani, ya alƙaluma ke bugawa a matsayinka na wanda ya iya harkar siyasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Murtala Aliyu Yunusa Batagarawa, haifaffen ɗan ƙaramar hukumar Batagarawa a wata unguwa da ake ce mashi Aska. To, ɓangaren siyasa da muke ciki yanzu abu ne wanda duk wani matashi ko kuma wani mai son ci gaban ƙasar nan duka gabaki ɗaya, so dole ne abubuwan su bashi tsoro. Na ɗaya dai ɓangaren matasa a harkar siyasar ƙasar nan da jihar mu wacce na sani ta Katsina, an bar matasa a baya.
Me yasa?
Za ka ga 'yan siyasar mu sun jawo matasa domin taimakon su wurin yaƙin neman zaɓensu da cimma nasararsu. Da sun samu nasara za su watsar da wannan matasan, ba su ɗaukar shawararsu, ba su kallon su a matsayin 'yan siyasa waɗanda za su iya ba su gudunmuwa har sai lokacin zaɓe. Amma da an ce ma wannan guguwar zaɓe ta wuce, sun kai ga kujerunsu, to an watsar da matasa. In ka ga an kula matasa, wani ɗan program ne da za su yi wanda za su ɗan ba mutane tallafin 5,000, 10,000, mafi yawancinsu haka suke yi. Ba su ɗauko matasa su kafa su ko kuma su kafa su a siyasa. In ka kalli siyasar mu, mafi yawanci tun daga sama har ƙasa yanzu dattijai ne. In matashi ya hito wanda an san yana da ƙoƙarin zimma ta taimakon al'umma, za a maida shi baya, ba a san shi. Saboda shi matashi yana da abubuwa da yawa waɗanda yake kallon zai iya taimakon al'umma, kuma zai iya taimakon matasa, zai iya taimakon mata da gajiyayyu da sauransu. To siyasa ce ta koma wata kala ta yanzu. Dattawan nan su kaɗai ke hidimarsu, ba su buƙata wani matashi ya zo. Ban san me yasa ba, ko ba su a san sirrin me ake samu ne, shine ban sani ba.
Na'am. To a Alhaji Murtala Aliyu Yunusa Ɓatagarawa kenan ake fara fashin baƙi musamman kan harkokin Wannan mulki na dimokuraɗiyya a nahiyar Najeriya. To, Alhaji Murtala, idan baka manta ba, ka yi magana cewa shugabanni ko kuma a ce su 'yan siyasa sukan wato amfani da matasa ta fuskar saman masu magirbi, ma'ana su cimma gaci abin da suka so su samu, to daga bisani sai su yadda matasa. Wannan magana baka ganin cewa tana alaƙanta shi matashi kila sai da 'yancin shi ne an biya shi?
Babu magana sai da 'yanci.
Na me yasa ka ce haka?
To ai ka kalli abubuwa da yawa. Matasan, mafi yawancin matashi an maida shi ɗan bangar siyasa. Za a ɗauko matashi, a ɗauki ɗawainiyar shi wadda bata wuce ta ₦5,000, 3,000, 10,000. Wasu matasan ma ɗauko su za a yi a biya buƙatu wurin za a sai musu ƙwayoyi da sauran abubuwa, su sari wancan, su sari wancan, su ba su kallon meye gabansu. Wayancan 'yan siyasan kaɗai suke kallo. Kuma wayancan 'yan siyasan in suka kai ga inda za su kai, sun maida su gefe. In ka kula, duk wani ɗan siyasa da ke nan ƙasai, ko kuma in ce ma nan jihar wayanda ke siyasa, baka da ɗan siyasar da zai ɗauko ɗan ɗan shi ya riƙa zuwa da shi yawon kamfe ya nemo mashi al'umma.
To me yasa su matasa suka yadda ana masa haka?
To matasa ne, an bin matasa, babu wani ci gaba a ƙasai, babu ayyukan yi, babu masana'antu da sauran abubuwa. Dole ne irin wani in yarsa yadda za a iya shiga cikin wannan harkar siyasa.
Malam Murtala, ka manta Najeriya tana da ɗimbin yawa, kuma akwai arziki wanda tun tale-tale iyaye da kakanni muka gaji wannan arziki. Akwai ƙere-ƙere da masana'antu na hannu wanda muka gada. Kana ganin cewa ba watsar da su muka yi ba, mukan so na ƙyalƙyali na zamani, shi yasa matasa aka basu a baya?
Gaskiya mun watsar da su da yawa, amma yanzu in ka ɗauki yanayin ƙasar tamu, musamman mu arewa, irin in kana noma ko kana kiwo, baka da zaman lafiya da za ka yi wa'innan abubuwa, to ta ina za ka inganta kanka da wannan rayuwa? Bai yiwuwa. Tsaron ma bai samu ba, balle ka fita ka nema.
To Alhaji Murtala, a matsayinka na ɗan gwagwarmayar siyasa, musamman a yankin Rimi Charanchi Ɓatagarawa wadda ke ƙarƙashin jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To akwai wani yunƙuri da kuka yi ko kuma wani mai hannu da shuni ko ɗan siyasa wanda ya fice ya maku tagomashi wanda kuka amfana musamman a yankin Rimi Charanchi Ɓatagarawa?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah a wannan lokacin, tun daga 2019 ɗin nan zuwa yanzu da muke, mun samu zakakurin ɗan siyasa wanda ya yi mana abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Rimi, Charanchi. In ka kalli siyasar Ɓatagarawa, mun ɗauko tun daga an ɗauko wannan majalisa tun daga 1990, akwai Lemamu Tsagero da ya yi mana. So ban iya cewa ban sani ba ne abin da zan nuna maka wanda ya mana.
Ikon Allah.
Bayan Lemamu Tsagero ya yi, Yusuf Dukko ya zo ya yi. So haƙar Yusuf Dukko na san ya yi ɗakin shan magani a asibitin Ɓatagarawa, ya yi wasu abubuwa a Rimi, ya yi a Charanchi, ya ba da mota. So bayan shi, Injiniya Almuganye ya zo ya yi, wanda shi ma ba zan iya nuna ma wani abu da ya mana ba a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Bayan ya yi, Honorable Hamza Dalhatu ya zo ya yi daga 2011 zuwa 15. Kuma wannan da ya yi, na san akwai ICT da ya gina mana a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.
Ɗakin kwamfuta kenan.
Ɗakin kwamfuta da ya gina mana a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Sannan ya kawo security light a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Sannan ya je Ajiwa ya fara gina wani kamfanin tumatir wanda bai yi da ƙarasa shi ba, tenure shi ta zo ƙarshe. Sannan kuma in ka ɗauki irin Rimi, Charanchi da akwai ayyuka da ya musu. Sannan akwai matasa da ya taimaka ya ba su tallafi. To bayan daga 2011 zuwa 2015 da ya yi, sai aka zo aka canza, Kabir Sha'ibu ya ansa. So shi ma Kabir Sha'ibu da ya ansa, babu wani abu na a zo a gani wanda za ka kalli mu a ƙaramin hukumar Ɓatagarawa ya mu, ko kuma a Rimin ko a Charanchi.
Saboda ga cewa bai samar ma yankin ba wani abu ba.
Babu, saboda ni shaida ne, an naɗa kwamiti matasa na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa sun je wurin shi a kan ƙorafin wutan NEPA transformer, wanda shi ne ma ya gaya mana cewa tun da ya je majalisa bai samu Kuɗin suka yi darajar naira miliyan 3 ba.
To kana ga an ce aikin ɗan majalisa ya bi doka, ma'ana ya bi muku wata doka wadda majalisa ta kafa domin ku samar da wani amfani, ba ya ɗauko kuɗi ya ba wa mutane ba. Ina ga cewa a tsarin mulkin shi Sha'ibu, Kabir Sha'ibu Batagarawa, mun yi ƙiyasi ko kuma nazari da bincike da muka yi, mun ga cewa Kabir Sha'ibu mutum ne wanda ya yi fice wajen gudanar da faɗin baki a majalisa, ma'ana ya tashi ya amending doka, ya ba da doka ko ya bi ta. To kana ga cewa wannan ba aiki ba ne na ɗan majalisa ko?
Gaskiya ba shi kaɗai ba ne aiki. A idan ka tashi kayan magana baka nemo ma yankin ka komai ba, magana ka bata yi amfani ba. Ka nemo ma al'ummar ka abin da za su amfana da shi.
To baya ga haka, an yi bincike yana da biyayya, wanda an yi yarjejeniya da shi kuma ya cika. Wannan tagomashi ma ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya jawo shi ya ba shi a shugaba kan harkokin aikin ko kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa. Kana ganin cewa biyayya ba ta da nasaba da wannan?
Gaskiya ba biyayya ba ce, ya leƙa ya ga ba zai ci kujerar.
To a matsayinka na matashi, me kuka fi so ɗan majalisa na yankin ku ya muku?
To gaskiya abubuwan da muke so suna da yawa. Yanzu dai alhamdulillah, daga 2019 zuwa yanzu Honorable Hamza Dalhatu ya dawo ya ƙara ansa kujerar nan. Ni a kwana 4 da suka wuce na saurari wani shiri a Vision FM wanda wani matashi ya shiga yana magana akan ayyukan da aka yi a ƙaramar hukumar Batagarawa, wayanda ayyukan nan duka da ya lissafa su akan cewa mai girma gwamna ya su, kuma wayannan ayyukan dukansu in ka kalle su Honorable Hamza Dalhatu Batagarawa ya su. Honorable Hamza Dalhatu Batagarawa ya gina mana asibiti a cikin ƙaramar hukumar Batagarawa wacce ake kwantar da mata masu haihuwa. Wacce shi wanda na saurari shirin ya ce da ya shiga asibitin ya yi tunanin yana London ne, ba yana Najeriya ba.
Ikon Allah.
So kaga wannan abin a zo a gani ne wanda ya yi. Sannan ni shaida ne, na san Honorable Hamza Dalhatu ya ɗauki matasa ya ba su tallafi, wani ya samu 200,000, wani 150,000, wani sama da haka. Bayan nan ya zo ya ƙara ɗaukan matasa ya ba su babura domin su je su amfana da kansu, wasu kuma an ba su motoci. In kuma ka kalli makarantu a Ɓatagara kaɗai, ina ga ya yi makaranta a Jino, ya yi makarantar firamare a Ɓatagara Locust, ya yi a Ɗan Ɗagoro Ward, sannan kuma a Ɓatagara Ward ɗin akwai wani ƙauye Busau, shi ma ya je ya yi musu makaranta. Sannan a garin ya yi musu dam, a garin ya kai musu wutar NEPA. So kaga wannan garin kaɗai sun amfana da roman demokaradiyya tunda ake demokaradiyya a munan, tunda 'yan siyasa suke a Ɓatagarawa A ward ɗinmu muna da ward 10, muna da 10, wai muna da ward 20, muna da 10 cikin gida, muna da 10 waje. Wannan ward 10 na wajen ba su san meye siyasa ba har yanzu. Ba su da wutar NEPA, ba su da ruwa, ba su da hanya, ba su da asibitoci, ba su da makaranta.
To maganganu na yawo cewa shi Honorable Hamza Dalhatu da kake magana ya fi yin aiki ɓangaren da yake, ma'ana yankin da ya fito. Ya wannan magana take?
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Na ji daɗin wannan magana da kai mun. Ni shaida ne, mun shiga wani gari a yankin, ina ga yankin Caranci ne, ana ce mishi Baɗike. Ƙauye ne wanda akalla za ka je kilomita kaza kafin ka je ƙauyen. Mun je ƙauyen kuma na ga makaranta ta firamare da Honorable Hamza Dalhatu ya musu, an sa musu fankoki, an ba su janareto, garin ba wuta. Lokacin da muka je garin sun ce tun da ake siyasa ba ɗan siyasa da ya taɓa taimakon su sai da Honorable Hamza Dalhatu ya kai musu wannan makarantar. Sannan na je Majan Wayya, na ga Honorable Hamza Dalhatu ya yi musu dam a cikin Majan Wayya. Sannan mun fito a cikin garin Care a 'Yan Albasa, mun ga primary school. Sannan muna je Rimi, ita ma a Rimi an yi primary school a cikin garin Rimi, an yi a Eka, an yi a cikin garin Rimi ma biyu aka yi, akwai wata can hanyar Tsagero da aka yi, sai kuma cikin garin Rimi da sauran ayyuka kala-kala. Sannan a Ɓatagara ma akwai dam dam wurin guda biyu ko uku. Akwai na Tsanni, wannan gyara shi, akwai na abin nan wannan wannan Bakiyawa, akwai wani ƙauye da ake ce mashi Kore, su ma ya je ya yi masu dam. Sannan a cikin Ɓatagarawa a Busau su ma ya masu.
To na fuskance ka ya ba da ɓangare, ma'ana ya fuskanci harkar noman rani.
To, baka ganin cewa akwai al'ummomi da dama da ke buƙatar ilimi, lafiya da sauran makamantansu? To, ta wannan ɓangare menene shi?
To, ai magana ilimi yanzu nake hidi maka, ya gina makarantu. Yanzu in ka ɗauki Ɗan Ɗagoro, akwai gari na nan kawo shi Ɗan Ɗagoro, Makawarci sunan shi. Ba su taɓa samun firamare ba tun da suke. Ni na san akwai ɗan siyasar da ya je aka fara gina harsashen firamare, zai gina musu kantoma ɗinmu na Ɓatagara a Abu Soja, wanda har zaman yanzu bai masu ba, sai da Honorable Hamza Dalhatu ya zo ya gina musu. Kaga ɓangaren ilimi ya ba da gudunmuwa kenan. Sannan a ɓangaren lafiya da nake gaya maka, na san asibitin da nake gaya maka a cikin Ɓatagara, ya gina asibiti wacce in ka kalle ta zaka ce ba a Najeriya take ba, kamar yadda wancan ya ce mai girma gwamna ya mana.
To, masu kallon mu, muna tare da Murtala Aliyu Yunusa Ɓatagarawa kenan, ɗaya daga cikin zaƙaƙurin ɗan siyasa musamman a yankin Rimi Caranci Ɓatagarawa. To, Haji Murtala, baka tunanin muna iya tono wani matashi ɗan uwanka wanda ke wannan yanki, shi ma ya faɗi albarkacin bakinsa domin mu ji ire-iren shi kuma tagomashi da ya gani an gina a wannan yanki? Baka tunanin matasa ko kuma al'ummomin za su yi tunanin kana tare da shi Hamza Dalhatu?
Wallahi ba magana tarayya ba ce, magana gaskiya ce. Duk inda abu ya zo, in mutum ya yi abin alkhairi ka faɗa, in mutum ya yi akasin alkhairi. Yanzu in ka kalli, in ka ɗauki, muna da Honorable wannan Siraja Yazid a Bukur, shi ma ya nemi kujerar nan kusan sau biyu, tun daga 2015 har zuwa yanzu, 2019 har zuwa yanzu ya neme ta. Kuma yanzu haka na san shi kamar MD ne a Kasroma ko? So yana ayyuka wurare da yawa. Mu a ƙaramin hukumar Ɓatagarawa ba ka da abu ɗaya da ya taɓa yi mana. Muna da hanyoyin da suke buƙatar gyara, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa zuwa ya kalle mu ya mana ba. Amma kuma wannan kujera yake so ta ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Ta yaya za a yi ƙaramar hukumar Ɓatagarawa su ba shi gudunmuwa, su ba shi goyon baya, bayan ya keɓe Ɓatagare?
In ka kai da kanka ka ce ya yi ayyuka da dama a cikin jihar Katsina.
Eh, ina ganin ayyukansu da suka yi, amma mu a ƙaramin hukumar Ɓatagarawa bai mana ba.
To, ba ku da tunani ko nazari cewa akwai rashin kyautatawa tsakanin ku da shi?
Babu wani rashin kyautatawa. Ai in rashin kyautatawa ne, kai dan siyasa, ai ba maganar rashin kyautatawa. Ina wakiltar Ɓatagara, in Caranci, in yawan Ɓatagara ake, ya zan je Caranci, in zan je Rimi. So yana so ya samu wannan kujera, amma bai da tsari ko kuma masu ba shi shawara ba su ba shi shawara ya kalli Ɓatagare ita kanta in har yana so ya kai ga wancan nasarar.
Ikon Allah. To, mun gode ƙwarai da gaske, Malam Murtala Aliyu Yunusa Ɓatagarawa, da wannan gudunmuwa. To, masu kallon mu, kuna tare da wannan shiri na Duniyar Matasa. Shiri ne zai bibiyi matasa musamman a nahiyar Najeriya ta kowace jiha, kowane lungu, kowane saƙo, domin zaƙulo muku fitattu waɗanda ke da nasaba da 'yan siyasa domin mu ga me suke shukawa a mazaɓunsu. To, Malam Murtala, mu so mu ji menene fatanka ga alƙaryar jihar Katsina da kuma 'yan ƙananan hukumomin da kake tunani suna so su ci gaba ta ɓangaren ku?
To, fata na na farko a jihar Katsina, Allah ya ba mu zaman lafiya. Saboda sai da zaman lafiya komai zai iya wakana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina kira ga 'yan siyasar mu da su riƙe matasa da muhimmanci. Saboda za su ba su gudunmuwa wadda ba su tunani. Kakkai tunanin cewa don ka ɗauko matashi ka ɗora shi a fagen siyasa zai maida ka gehe. A'a, zai zama mai biyayya a gare ka, na sani.
Ikon Allah.
Wanda ba lallai ba ne ya kauce ma umarninka. In ka kalli irin siyasar da muke yanzu, mafi yawanci za ka ga mutum ya ɗauko wani ya kafa, ƙarshe zai zama abokin adawar shi.
Na'am. To, me yasa ake samun haka?
To, na tabbata ka sani, na sani da irin ni babba ne, kai babba ne, inda suna jaraba matasa. To, na yi imani da Allah za su samu nasara, za su samu abin da suke so. Kuma ni ina ganin kai kana da dattijo, ka yi tenuwa ɗaya, ka yi biyu, ya kamata ka kauce, ka yi haƙuri, ka bar ma wani, ka ɗauko wani ka kafa, kai ka riƙa taimakon shi ya kai ga inda kake so, in dai har ci gaba kake so na al'umma kuma da yankinka. To, wa'annan abubuwan sun gagare mu, musamman mu nan jihar Katsina. Za ka ga kansila za a ɗauko, sai ka ga an ɗauko ɗan shekara 50, ɗan shekara 60.
Kansila ko kamata a ce an ɗauko ma daga ɗan shekara 25 zuwa 30 zuwa abin da ya sama, wanda zai taimaki matasa.
Ikon Allah.
So ina kira ga shugabanninmu su riƙe matasa, su taimaki matasa, su kafa su su zama wani abu, su ma za su kalle su, kuma za su kalli jiha, kuma za su kawo ma jiha ci gaba. Duk inda bai da ci gaba, in aka ɗauko mutum ɗin da ke so ya kawo ci gaba a yankin, to zai taimaki al'umma. Kar ka ɗauko wanda kai dole kai shi kake so saboda wani ra'ayi naka. A ɗauki wancan wanda ko ba ka san shi, in dai ka san zai taimaki al'umma, ka kawo shi ka ala. Insha Allah.
To Malam Murtala, mun gode ƙwarai da gaske. To a kira mun so ka yi kira musamman ga al'umma na Najeriya wajen ganin cewa waɗansu da dama, musamman 'yan ƙauyuka da kuma matasa, an bar su a baya wajen yin katin zaɓe domin kaɗa ƙuri'a. Me za ka ce a game da wannan?
Gaskiya wannan ƙalubale ne gare mu da yawa, musamman arewa, saboda in ka kalli kudu suna ta gudun tsira su je su yi katin zaɓe, su da ma suke ɗan zaune lafiya. Mu da ba mu zaune lafiya, ka sani kai wanda kake so ka yi zaɓe ba za ka iya canza ɓanna ba, ba za ka iya kawo gyara ba sai da wannan katin zaɓen. Ta wannan katin zaɓen ne za ka iya kallon mutumin kirki ka zaɓe shi. Ta wannan katin zaɓen ne za ka iya canza mutumin banza wanda kake ganin bai maka ba. Kuma ina kira ga al'umma ƙasarmu baki ɗaya, mu duba, mu kalli ƙasarmu, mu kalli jihohinmu, mu kalli garuruwanmu, kan mu sa aƙidar siyasa, mu kalli wane ne zai kawo mana ci gaba a ƙasarmu, wane ne zai kawo mana zaman lafiya. Allah ke bada zaman lafiya, amma ka dubi wanda zai iya taimakon ka shine. Kuma mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu baki ɗaya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri. Ana gwada mana lokaci ya yi halin nasa. Ga kuma babban baƙonmu Malam Murtala Aliyu Yunusa Batagarawa ya ɗauko feji ko kuma littafi na kundin siyasa na ɓangaren Rimi Charanchi Batagarawa. To menene fatanka ga 'yan Najeriya?
To, fata na ga 'yan Najeriya, Allah ya ba mu shugaba na gari. Shine fata na ga 'yan Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni tun daga gwamnoni, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa 'yan majalisu zuwa sanatoci.
To menene ƙarshe kiran ka ga su 'yan takarkaru na nahiyar Najeriya?
To, kira na ga 'yan takarkaru su ji tsoron Allah, su kalli Allah, su sa mu kansu cewa sun fito takara ne don su taimaki al'umma, su taimaki ƙasarsu. In suka haka, na san Allah zai ba su nasara, zai ba su sa'a. Kuma su sani cewa kafin su yi, wasu sun yi. In sun yi abin da ba shi ba ne, akwai lokacin da za a canza su, suna ji suna gani su kasance ba su ba ne, ko kuma ma a ce akwai mutuwa. To ka kalli Allah, ka kalli me za ka yi ma al'umma, ka zama abin sha'awa gare su.
To masu kallon mu, muna tare da Murtala Aliyu Yunusa Batagarawa, ƙwararre zaɓaƙiri akan harkokin siyasa akan wato farkin Katsina ta fuskar yankin Rimi Charanchi Batagarawa. To Malam Murtala, mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, duka duka nan za mu dasa aya a wannan shiri na Duniyar Matasa, sai ku tarbe mu wani makon domin ganin mu ɗauke da wani matashin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mai na lafiya.
Albishirinku masu kallon mu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar.
Zantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano, ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
Mun samar da wato a training ga masu harkar fina-finai har mutum 450 domin ƙara inganta.